بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايحك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 19 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 3 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 4. Kafin haka akwai tambayoyi guda uku. Mai tambaya na farko yana tambaya ne dangane da nau'in cinikin da ake kira haya facis, wato mutum ya sai wata haja amma ba ya biya kuɗin gaba ɗaya ba, ya rinka biya da kaɗan kaɗan tsawon shekara ko tsawon wata 5 ko wani abu makamancin haka, amma kuma kuɗin hajar sukan sha bamban inda a ce zai biya kuɗi hannu gaba ɗaya. Abin nufi a ce ga abu kaza kuɗinsa naira 10,000 ne kuɗin hannu, amma idan bashi ne zuwa wata 3 to zai zama naira 15,000, ko zuwa wata 6 to zai iya zama 20,000 ko na makamancin haka. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Wannan shine a larabcin yau na zamanin suke kira albai'u bit taqsit. Albai'u bit taqsit zance mafi inganci haramun ne, domin yana shiga cikin babin bai'ataini fi bai'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya faɗa cikin hadisi ingantacce, man ba'a bai'ataini fi bai'atin falahu aw kasuhuma aw riba. Duka mutumin da ya sayar da haja da farashi biyu, wani farashin sama wani farashin ƙasa, falahu aw kasuhuma, to abin da yake da dama shine ya karɓi farashin ƙasa ɗin. Idan ka ce ga abu, idan kuɗi hannu ne naira 1,000, idan bashi ne zuwa ƙarshen wata 1,200, manzo Allah ce to ka ɗauki farashin ƙasan, shikenan cinikin ka ya halatta. Awun riba ko kuma riba, idan ka ƙi farashin ƙasa ɗin sai na sama za ka sayar, ma'ana 1,200, to ya zama riba kenan. Saboda haka bai halatta ba. Yana halatta ne kadai idan an sayar maka a farashin yau, ya zanto 1,000 ba bambanci tsakanin yau, ha kuma idan zuwa ƙarshen wata ne ma 1,000, 10,000 a yau, ha kuma in nan da wata 3 ne ma ko da wata 4 10,000, ta yadda ba za a ce maka ba yanzu 10,000 amma nan gaba nan da wata 3 ya zama 15,000, ka rinka biya da kaɗan kaɗan. Wannan hakikaninsa gaskiya riba ce, da haka bai halatta ba. Mai tambaya ta biyu na tambaya ne dangane da cewa wani bawan Allah ne yake da dukiya da gidaje da 'ya'ya. To da mutuwa ta zo masa sai ba da wasisi cewa ko da ya mutu kad a raba gadansa sai bayan 'ya'yansa sun girma, tare da cewa cikin 'ya'yan nasa akwai ƙanana. Yanzu gashi ya mutu tsawon shekaru amma har yanzu an kira raba gadansa dan ana aiki da wasiyarsa. Wannan wasiya ta saba Allah, ta saba manzon Allah. Dan rabon gado ne abu ne Ubangiji ya saukar da shi daga sama. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unthayayn. Da zaran mutum ya mutu, abin da ake buƙata a raba gadonsa, ba a son a ɗauki jinkiri ko a ɗauki lokaci, sai fa in akwai rikita rikita da ta shafi dukiyarsa, kamar yana bin basussuka ana so a warware basussukan, ko shi ana bin sa ana so a warware. To wannan kawai shine ɓata lokacin da za a yi a har haɗo kan kuɗaɗen da yake bi ko kuma a biya mutanen da suke bin sa. Amma in ba haka ba, ba shi halatta a yi jinkiri ba a raba gadon mutum ba, domin jinkirin nan yana haifar da wani gadon ya shiga cikin wani gadon, wani rikicin ya shiga cikin wani rikicin. Domin idan aka ce mutum ya mutu yanzu yana da mata 3, yana da 'ya'ya 17, yana mutuwa da mutuwarsa da minti 5 kuma sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya mutu ya bi shi, kaga an fara shiga cikin rikici kenan. Bayan kwana biyu wani ya sake mutuwa, an sake shiga cikin rikici kenan. Domin an tashi raba gadon uban, har waɗannan 'ya'yan guda biyu, da wanda ya mutu bayan mutuwar mahaifinsa da minti 5, da wanda ya mutu bayan mutuwar mahaifinsa da kwana 3, duk sai an raba gado da su. Sannan su kuma sai a ga wane ne zai ci gadon su cikin mabiya su ko kuma cikin masu cin gadon su. To wannan na sa al'amura su rikice da yawa ta yadda zalunci ya zo ya faru wanda bai kamata ba. A taƙaice dai wannan ba ta cikin irin wasiyar da ya kamata a yi aiki da ita ko a ce za a zartar da ita. Wajibi ne a gyara masa, wato ba daidai ba ne ba a ƙyale ta a haka a ce kawai tunda yayi wasici shikenan.
Na'am.
Wannan.
Mai tambayar na tambaya ne guda biyu. Tambaya ta farko, a wace shekara ne azumi ke zama wajibi akan mutum, mace ko namiji? Azumi na zama wajibi akan mutum ne da zaran ya balaga, in namiji ne in ya balaga, in mace ce ma haka in ta balaga. Balagar ya mace kuma alamominta, babbar alamar ta sarari shine bayyana jinin al'ada. Da zaran mace ta yi jinin al'ada shikenan ta zama baliga. Daga wannan shekarar azumi ya zama tilas a kanta. Da namiji kuwa daga cikin alamomin balagarsa akwai mafarki, ya yi mafarkin saduwa da mace ya gama ni ya fito, ko kuma fitowar gashin gaba. Wannan alama ce ita ma daga cikin alamomin balaga. Ko ita kaɗai aka gani mutum bai taɓa mafarki ba, a ƙirga shi a matsayin ya balaga, kamar yadda hadisi ya nuna haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda balaga ta zo masa, mace ko namiji, shikenan azumi ya zama tilas a kansa kenan. Tambaya ta biyu, mutum ne yake yin aiki wanda bai dace da shari'a ba, kamar damfara ko zamba ko wani abu, sai yake tara dukiya ta wannan hanya. Yaya 'ya'yansa za su yi su da wajibi ne ya ciyar da su, sa ci abincin da ya kawo musu da kuɗin damfara da kuɗin yaudara da kuɗin sata ko nawa makamancin haka, ko ba za su ci ba? Sananne ne a wajen malamai cewa idan mutum ya bi wata hanya da bata dace ba a shari'ance ne mu dukiyarsa, kai kuma ya zanto akwai haƙƙinka a kansa a matsayinka na ɗansa, a matsayinka na mahaifin shi, a matsayinki na matarsa, abin da ya baka ɗin nan kai idan ka ci baka ci haramun ba, dan dole ne ya ciyar da kai. Shi shine za a yi wa hisabi ranar tashin kiyama. Sai dai malamai suka ce idan mutum yana da wata hanyar da zai iya samun abinci, to sai ya tsarkake kansa daga cin wannan ɗin don taimakawa wannan mahaifin nasa. Don idan ka ƙi cin abincinsa, ka ƙi karɓar kuɗinsa, ya ce saboda me kace, saboda hanyar da kake bi ka samu bata dace ba a shari'ance, to wannan zai iya sa shi ya canza hanya, ya tuba, ya daina wannan mummunan aikinsa. Amma in ka ci abincinsa, kai ba za ka zama abin tambaya a gaban Allah ba ranar tashin kiyama, shi shine zai zama abin tambaya. Don da kai ya ciyar da kai a matsayinka na ɗansa wajibi ne, ya ciyar da kai a matsayinki na matarsa wajibi ne. To shi kuma wajibi ne je nemo hanya ta halal, sai je mu nemi ta hanya ta haram ya ciyar da ke, ke baki da laifi a wajen Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama. Allah tsare mu.
Malam, can wajen mai gado idan ya bar mace mai ciki.
Ai shi ne ce duk wani uzuri karɓaɓɓe idan bin bashi ko ana bin sa ko ya bar mace da ciki, duk za a iya raba gado. Za a iya yin jinkiri ka ba a raba gado ba, ana jira ta haihu tukuna. Ko in ya kasance akwai kunsa mushkil da aka bari cikin magada wanda har yanzu ba a gane ba mace ne shi ko namiji ne, saboda yana da halitta guda biyu, galibi baya dawwama akan haka, yakan zo ya samu bayyana ko dai ya zama matar ko kuma ya zanto namijin, ko kuma a masa operation a asibiti don a mayar da shi mace ko namiji, gwargwadon alamomin da aka ga su suka furin jaye tattare da shi. To kaga kafin a yi wannan shi ma za a yi jinkirin raba gado, dai idan namiji ne a rabansa daban da na ya mace. Yanzu shi ya fito da halitta biyu, ba sani mace ne ko namiji ne. Idan aka bashi rabon mace ya zo ya zama namiji daga baya fa, ko aka bashi rabon namiji ya zo ya zama mace daga baya fa, wannan duk yana sa a yi jinkiri wajen rabon gado. Amma in ba dai wani uzuri karɓaɓɓe ba, to ba shi halatta a yi jinkiri wajen rabon gado. To kamar yadda na faɗa jiya, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 3, wato cikin suratul ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya.